Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasi na 21 na wannan ƙunshin koyon shi a Microsoft Word ƙira ta 2007. A wannan darasi za mu yi magana ne akan nema da maye gurbi, wanda za mu yi bayani filla-filla. Kamar yadda muka sha faɗi, ita Microsoft Word tana nan ne domin ta sa aikinka ya zama da sauƙi. Misali, idan muka ziyarci wannan littafin tamu ta Bangon Duniya, akwai wasu ababen da ya kamata mu sani. Yanzu kaman yadda rubutun nan suka yi yawa, ba wuya akwai suna da nake so in canza kuma na gama wallafa littafin tawa. To amma za mu ɗau wani ɗan misali ne da wannan, ba wai ina cewa haka ne ba, amma misali a ce haka ne ta same ka kuma kana so ka yi wannan canjin. To bari dai in fara a gurguje kafin in kiɗima ka. Idan muka dubi nan akwai Sarki Kurungu. To idan muka ce muna son, bari in ɗan matso da ita kusa domin mu hange ta da kyau. Ga nan dai mun ga an rubuta Sarki Kurungu, kuma muna so mu ce sunan shi ya zama Sarki Kurunga. To amma kafin mu je can, bari ku ga abin da zai kasance. Idan muna home ɗinmu, za mu zo nan akwai inda aka ce find. Idan ka zo ka find, sai ka rubuta me kake so ka nema. Kamar nan na rubuta Sarki Kurungu, yanzu na iya sharewa don rubuta Sarki Kurungu. To idan na ce find, kaga ya nema min inda akwai Sarki Kurungu, shine ya lulluɓe ta da wannan ruwan bula. Idan na sake cewa find next, wato zai sake neman wani irin wannan kalman makamancin shi. Da na ce find next, to gashi nan ya riƙa nema a cikin duka wannan littafin. To ka san ita na'ura za ta sauƙe maka aikin, domin kuwa idan wannan shafin ya kai 500 ne, to ka ga ma wani sa'in a cikin cunkoson rubutu zai maka wahala ka gani. To amma ita Microsoft Word ta mai da komai ya zama da sauƙi. Misali, idan muka ci gaba, bari in ɗan sauƙe wannan. In na ci gaba, za mu tarar da cewa zai ta nema har sai ya je ta ƙarshe. To yanzu ya nuna mana cewa ya gama samun haka. To sai dai akwai abin da nake so mu yi. Misali, idan muka ce Sarki Kurungu, to kuma muna so mu mai da shi a ce Sarki Kurunga. To duk da shike dai za mu iya zuwa nan inda aka ce replace, wato maye gurbi, ba sai mun je mu har nan ba, gashi nan kusa a gefe. Idan muka ce replace, to Sarki Kurungu idan muka ce muna so mu mai da shi ya zama Sarki Kurunga. To kaga a nan mun canza kalma ta A ne. To amma ba wuya sun kai kalamun nan a littafin gabaki ɗaya sun kai 500. To amma idan muka ce e ya maida mana wannan gurbin, to duka komai yawan shafin, ita Microsoft Word a cikin saƙon kaɗan zai bi duka ya gyaggyara su. To amma zai tambaya, shin guda nawa kake so ya canza, ko wanda dama a zaɓe yake yanzu a halin yanzu ne, ko kuma duka a littafin? Idan kuwa na ce replace all, idan na danna zai ce to ya gama duba kuma ya maye gurbin, kuma su guda 11 ne. To yanzu bari in rufe sai mu nema mu gani. Kaga a nan ga Sarki Kurunga, ko kuma don ma mu gane abin ma, yanzu bari mu sake nema kawai mu tabbatar da cewa ya riga da ya caccanza mana su. To idan muka ce Sarki Kurunga, wato na ƙofa ne sai na damɓara a nan. To idan na ce find next, kaga gashi nan a nan, find next zai nema a nan. To kaga dai a cikin sauƙi ya gama caccanza mana duka wannan sunayen, ko da komai yawansu zai yi su a ƙasa da saƙon 3. Saboda haka idan akwai wasu kalamai da ka ga suna nan a rubuce-rubucenka da kuma kake so ka maye gurbin su, za ka iya nema kuma ka maye gurbi kuma.
A cikin sauƙi ba kuma tare da ɓata lokaci ba. To ina fatan a nema da maye gurbi ya zama babban darasi a gare ka, kuma in Allah da wata ran wani aiki zai kawo ka ga amfani da ita. Na gode, mu haɗu a darasi na gaba.